Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 41 da mita 49 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji jami'ai a asibitoci da ke arewacin Gaza sun ce hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai sun hallaka mutane da dama. Ƙasashe matalauta kuwa sun kafe masu arziki ne za su taimaka domin rage hayaki mai janyo gurɓata yanayi. Majalisar Dattijan Najeriya kuwa ta yi gargaɗin jami'an tsaron ƙasar kan ɗaukar matakan gaggawa ga ƙungiyar 'yan bindigan nan ta Lakurawa. Kowane hali mutanen yankin da Lakurawan suka mamaye ke ciki?
'Yan ta'adda sun gabe mu kware da bayan fara zakkuwa wa'yan ga Lakurawa ɗin su kore bandit, sannan su bandit tsoron su suka yi, saboda sun yi bandit bindigogi, sun yi su komi, sun yi su karhi. Don haka duk inda suke zaune, to duk wannan area bandit ba su zama wurin nan.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. A jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin farar hula sun damu kan 'yan ƙasar da aka ƙwace wa shaidar su ta zama 'yan Nijar kan zargin ta'addanci.
Muna cikin lokaci wanda ƙasar tamu tana son 'ya'yanta, inda ake son kowa da kowa ya zo a tattauna da shi, kowa da kowa ya kawo ƙarfin shi, ya ba da ilimin shi, ya ba da lokacin shi, don saboda ƙasar nan ta ci gaba.
To za kuma mu je ƙasar Ghana, inda gwamnatin ƙasar ta kammala aikin sake gina gidan ma'aikatan ofishin jakadancin Najeriya. Amma za mu fara da labaran duniya. Jami'ai asibitoci da ke arewacin Gaza sun ce hare-hare ta sama da Isra'ila ta kai sun hallaka mutane da dama. Gidaje biyar a Baitul Lahiya da birnin Gaza ne makaman na Isra'ila suka ɗaiɗaita da safiyar yau Alhamis.
The director of the Kamal Adwan Hospital in Beit Lahia told reporters.
Wakilar BBC ta ce daraktan asibitin Kamal Adwan a Baitul Lahiya ya shaida manema labarai yawancin gawakin da aka kai asibitin mata da ƙananan yara ne, sannan kuma mutane da dama sun makale a baraguzan gini. Isra'ila dai bata ce uffan kan harin ba, sai dai a bayyane take sojoji sun zafafa kai hari arewacin na Gaza a ɗan tsakanin nan, inda suke fakewa da ƙoƙarin tarwatsa Hamas da ke sake tattara 'yan ƙungiyarta. Gwamnatin shugaba Joe Biden ta sanar da tallafin dala miliyan 300 na tallafin soji ga Ukraine a ƙoƙarin agaza mata 'yan makonnin da ya rage mata akan gwamnati.
The package includes ammunition, missiles, drones, and an undisclosed number of
Wakilin BBC ya ce kunshin tallafin ya haɗa da harsasai da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da na'urorin kakkaɓo makamai da kuma nakiyoyi. Kuma wannan mataki ya janyo zazzafar suka daga masu rajin kare haƙƙin ɗan adam kan haɗarin da hakan zai jefa farar hula. A ɓangare guda, shugaban Volodymyr Zelensky ya yi maraba da matakin tare da cewa hakan zai taimaka sojin ƙasarsa da ke yaƙi da mamayar Rasha. Yayin da ake gab da cimma wa'adin tattaunawa a taron sauyin yanayi na COP29 mai masaukin baƙi, Azerbaijan ta yi kira ga ƙasashen Birtaniya da Brazil su taimaka a samu matsaya mai inganci da ƙasashe za su amince da ita. Ƙasashe matalauta dai sun kafe cewa ƙasashen masu ƙarfin arziki su ne ya kamata su biya biliyoyin daloli a kowace shekara domin taimakawa masu wato domin taimaka musu magance sauyin yanayi. Sai dai kuma wakilai da ke taron na Baku sun ƙi amincewa da hakan. An kuma tafka muhawara kan ko sun sanya dogon buri kan rage hayaƙin da ke ta'azzara ɗumamar yanayi a duniya. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Birtaniya ta kama mutane 20 a wani ɓangare na binciken da ake yi kan wasu kungiyoyi da ake zargi da safarar sama da 'yanci rani 700 daga Siriya zuwa Birtaniya da ƙasar Jamus. Jami'ai a Birtaniya sun bayyana ƙungiyoyi na safarar mutane daga ƙasashe sama da 20, suna kuma karɓar dubban daloli daga 'yanci rani da suka fito daga Siriya zuwa Jamus ko Birtaniyar. An dai cafke wasu ƙarin mutane shida wanda ke taimakawa ƙungiyoyin a ƙasashen Sabiya, da ƙarin shida a Australia, da huɗu a Jamus, da uku a Bosnia. Shugaban mulkin sojin Mali ya kori firaministan ƙasar Gogel wato Choguel Kokalla Maiga da ɗaukacin gwamnatinsa. Matakin na zuwa ne bayan suka da Mr. Maiga ya yi wa sojojin da suka yi juyin mulki kan gaza cika alkawarin da suka ɗauka na mai da mulki hannun farar hula.
Over the weekend, Maiga complained of being sidelined by the junta.
Revealing that he was not consulted.
Wakilin BBC ya ce a ƙarshen mako ne Maiga ya yi ƙorafi gwamnatin sojin ta mai da shi saniyar ware, ba a shaida masa komai kan lokacin da za a gudanar da zaɓe ba fiye da wanda aka aminta da shi na shekara mai zuwa. Mali dai ta jima tana fama da ta da ƙayar bayan mayaka masu iƙirarin jihadi da tashin hankalin da ya biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a shekarar 2020 da kuma 2021. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma da sai kuma rahotanni inda za mu faro daga Gaza. Asibitoci a arewacin Gaza sun ce an kashe mutane da dama a har-haren da Isra'ila ta shafe dare tana kaiwa. Kawo yanzu dai rundunar sojin Isra'ila bata ce ufan kan hakan ba. Ana sa ran kuma jakadan Amurka a Gabas Tsakiya Amos Hochstein zai gana da jami'ai a Isra'ila a wani yunƙuri na kulle yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninta da ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon. Ga fasarar rahoton wato Yolande Knell.
Tun da sanyin safiyar yau ne tawagar masu aikin ceto ta fara aikin zaƙulo mutane bayan lugudan wutar da Isra'ila ta yi akan wasu gine-gine aƙalla biyar a arewacin Gaza. Kafafen yaɗa labarai masu alaƙa da Hamas sun ce an kashe gwamman mutane kuma akwai da dama da gini ya rubta da su, ciki har da mata da ƙananan yara. A baya-bayan nan dai, rundunar sojin Isra'ila ta tsananta kai hare-hare a arewacin Gaza, inda ta ce tana hana mayaƙan Hamas sake taruwa. Likitoci sun ce suna shan wahala wajen kula da mutane saboda ƙarancin kayan aiki, gashi kuma an hana kai masu ɗauki. A ɓangare guda kuma, ana sa ran mai shiga tsakani da Amurka ta tura domin ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hezbollah zai isa Isra'ilan daga Beirut. Ya kuma bayyana fatan cimma nasarar aikin nasa bayan gwamnatin Lebanon da ƙungiyar Hezbollah sun amince da tayin da Amurka ta yi masa a kai.
Badamasi Abdulkadir Muktar kenan da fassarar rahoton Yolande Knell. So muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai Najeriya, inda Majalisar Dattijan ƙasar ta buƙaci rundunar sojin Najeriya da sauran hukumomin tsaro su ƙaddamar da matakan katse hanzarin ƙungiyar 'yan bindigar nan ta Lakurawa, wadda ta hana su faɗaɗa ayyukansu a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Ta kuma nemi a ci gaba da sa ido a yankunan da Lakurawan suka mamaye, inda ta gargaɗin cewa da irin haka ƙungiyar Boko Haram ta fara. Abdu Halilu ya bi diddigin muhawarar da majalisar ta tafka akan bullar mayaƙan, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Majalisar Dattijan ta kuma nemi gwamnatin Najeriya ta aika jami'ai domin bin diddigin yankunan da Lakurawa ke gudanar da harkokinsu tare da ƙesta ɓarnar da suka yi da kuma tantance agajin gaggawar da ake buƙata. Yayin tafka muhawara akan batun sabuwar ƙungiyar 'yan tada ƙayar baya ta Lakurawa a jiya Laraba, 'yan majalisar sun nuna alhini ta hanyar yin shiru na tsawon minti ɗaya da nufin karrama mutanen garuruwan da aka kashe a lokacin da Lakurawan suka ƙaddamar da mamaye a garuruwansu. Matakan sun zo ne bayan nazari da majalisar ta yi da kuma amincewa da wani ƙuduri mai taken buƙatar gaggawa gwamnatin tarayya ta ɗauki ƙwararren matakai domin dakatar da bullar wata ƙungiyar 'yan ta'adda mai haddasa tashin hankali da aka sani da sunan Lakurawa daga kafa kansu a wasu yankunan arewa maso yammaci a jihohin Sokoto da Kebbi. Da yake ƙara haske akan ƙudurin da ya gabatar, Sanata Yahaya Abdullahi ya ce majalisar dattijai na sanar da ƙungiyar 'yan ta'adda daga makwabtan ƙasashe Burkina Faso da Mali wadda ta kutso cikin Najeriya ta iyakar Ilela da Tangar da Silame, kuma daga can suka kaiwa garuruwa hari a cikin ƙana hukumar Augi da Arewa a jihar Kebbi. Ya ce ko a ranar 8 ga watan Nuwamba Lakurawa sun kai wani mummunan hari a ƙauyen Mera cikin ƙaramar hukumar Augi, inda suka kashe fiye da mutane 20 kuma suka yi awon gaba da dabbobi na miliyoyin ɗaruruwan naira. Na tuntuɓi wani mazaunin ɗaya daga cikin garuruwan da Lakurawan suka mamaye don jin halin da suke ciki a yanzu. Ya dai buƙaci mu sakaya sunansa.
Ni dai bisa ga wani gani a yankunan da suke a yankin ƙasashenmu, suna gudanar da abubuwa kamar wata ƙaramar gwamnati cikin gwamnati, inda za su zo su ba da umarni su yi hani abin da ya shahi kilan yin addini ko sai da kaya ko ba da haraji ko amsar zakka. Amma a ɓangare na biyu, su gwamnati tana iyaka ƙoƙarin su game da bandit. Ka san Gwadaba local government da Illela local government na cikin inda 'yan ta'adda sun dabe mu kware da gaske, sun kashe mana mutane bila adadin. Bayan fara zakko wa'yan ga Lakurawa din, su kore bandit, su hana bandit shakat, su wace su daga inda suke.
Abokan gaba juna na ba su zama wuri guda. Sannan su bandit tsoron su suka yi, saboda sun yi bandit bindigogi, sun yi su komi, sun yi su karhi. Don haka duk inda suke zaune, to duk wannan area bandit ba su zama wurin nan. Amma yanzu misali da gwamnati ta kore su shekaran jiya, misali da an ka zo an ka yi abin ga sun ka bar kasa shekaran jiya, banda jin ran mandi, mutanen nan bandit suna jin Lakurawa nan sun tahe su, sun ka kai hari, sun ka ɗauki tumaki ƙasar ƙiri inda aka ce zamuta. To su sun ka zo sun ka kore wajen bisa ce 500, kuma sun ka kashe mutum huɗu.
Shi ma da yake ba da tasa gudunmuwa yayin muhawara a zauren majalisa, mataimakin shugaban majalisar dattijai Sanata Barau Jibrin ya ce da irin haka Boko Haram ta fara, don haka akwai buƙatar hukumomi su rubanya ƙoƙari kan wannan sabon ƙalubale. Shi ma a nashi jawabin, Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya tunasar da majalisar dattijai cewa tun yana gwamnan Sokoto ƙungiyar ta aukawa a shekara ta 2018, amma ta hanyar aiki da gwamnatin tarayya da hukumomin tsaro aka yi nasarar kakkaɓe su da kuma tarwatsa su kafin su sake yunƙurwa a baya bayan nan. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To wani batu kuma da Majalisar Dattijan Najeriya take can take nazari a kansa shine buƙatar karɓo bashin sama da dala biliyan 2 da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar mata. Kuma game da ciyo bashin, ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Tsawon shekaru, gwamnatoci a Najeriya sun mayar da hankali wajen ciyo bashi domin aiwatar da kasafin kuɗi a kowace shekara, lamarin da masana ke ganin babbar barazana ce ga tattalin arzikin ƙasar.
Kaso mai yawa na budget ɗin da aka yi a Najeriya za a kashe su ne wurin gudanar da gwamnati, wanda suke zuwa a aljihun wasu mutane shawahi da mai. Duk bashin da za a ciwo ya kasance cewa zai hidda mutane daga talauci.
Bashin mu har yanzu bai kai matakin da za a iya cewa zai zama matsala ga tattalin arzikin mu na Najeriya ba, kuma ana sa ran za a ci bashi, ana sa ran kuma za a biya.
Waɗanne hanyoyi ya kamata gwamnatoci su bi wajen samun kuɗaɗe ba tare da dogaro da bashi ba? Batun da muke fatan tattaunawa a kai kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To domin shiga cikin shirin sai ku aiko mana da ra'ayoyinku kamar yadda kuka saba ta adireshinmu na imel hausa@bbc.co.uk ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To har yanzu muna Najeriya, inda hukumar kare haƙƙin masu sayayya ta ƙasar, wato Consumer Protection Commission, ta gano wani nau'in sukari mai wato mara inganci wanda ba a yi wa rajista ba da ake sayarwa a kasuwannin ƙasar, musamman ma dai a shiyoyin kudu maso yamma da Arewa maso gabashin Najeriya. Hukumar ta bayyana haka ne a wata sanarwa da ta fitar, inda ta ce tana ƙoƙarin shawo kan lamarin, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Sanarwar da hukumar kare haƙƙin masu sayayyar ta Najeriya ta wallafa a shafinta na X, wanda a da ake kira Twitter, ta ce sukarin mara inganci da ta bankaɗo a wasu kasuwannin ƙasar, wasu kamfanoni ne suka yi satar shigar da shi daga ƙasar Brazil. Hukumar ta yi nuni cewa an gano sukarin baya ɗauke da sinadarin vitamin A da ake matuƙar buƙatar ya ƙunsa, wanda kuma muhimmin abu ne ga inganta lafiyar ido da kare garkuwar jiki da kuma kyautata lafiyar bil'adama. Hakan ne ma yasa a cewar hukumar wannan sukari yake da haɗari ga lafiyar jama'a, baya ga kasara kimar kamfanonin sukari na gida da kuma dama lissafin farashin sukari a ƙasar. Wasu bayanan sirri da aka ɓinta wa hukumar ne suka kai jami'anta ga gudanar da cikakken bincike a tsanake a sassan Najeriya, musamman ma a yankunan kudu maso yamma da arewa maso gabas na Najeriya, inda binciken ya gano cewa mafi yawan sukarin da aka tantance ba shi da wata tartibiyar alama da za a iya shaida sahihancinsa, ciki kuwa har da rashin kwanan watan da aka sarrafa shi da kuma ranar da zai surace. Sukarin ba shi kuma da rajistar nan ta hukumar NAFDAC da akan wajabta yi wa kayan abinci da magunguna da na masarufi da dai sauransu. Hukumar kare haƙƙin masu sayayyar dai ta lashe takobin bin dukkan matakan da suka kamata wajen ganin ta daƙile bazuwar wannan sukari da ma sauran wasu abubuwa marasa inganci da ake sayarwa a kasuwannin Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To da haka ne agogo ya kama ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Najeriya, haka lokacin yake a Ngaoundéré a Jamhuriyar Kamaru. 6 saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana da kuma Saliyo. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni. Za mu sake komawa Najeriya, amma yanzu bari mu nufi makwabciya Jamhuriyar Nijar, inda a karon farko tun bayan soke damar zama ɗan ƙasa da wasu wato ɗan ƙasa ga wasu 'yan Nijar da hukumomin ƙasar suka yi, wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na